أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan lokaci don ci gaba da wannan shiri na mai tarin albarka, insha Allah ta'ala, hanyoyin samun rayuwa mai albarka, wanda wannan rayuwa zai amfane mu a duniyar mu kafin ran da za mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ba mu manta ba, a majalisi da ya gabata mun yi magana ko mun fara magana akan yadda ƙur'ani yake da tasiri ainihin wato wajen shiryar da mutane zuwa ga samun rayuwa wadda za ta zama mai albarka. Muka ce wannan yana nuna cewa idan za mu zama masu karanta Alƙur'ani, shaidan ba zai zama yana zama a cikin gida, shaidanu ba za su dinga zama a gidajenmu ba. Sannan kuma albarka zai dinga sauka a cikin gidajenmu, sannan kuma za mu dinga samun waraka daga wasu damuwowi da ainihin wato muke cikinsu. Wanda mun kawo bayanin misalin sahabbai wanda suka musulunta ta hanyar sauraron karatun Alkur'ani mai girma daga bakin manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wancan lokaci mun ɗauko magana akan Jubairu bin Mut'im radiyallahu ta'ala anhu, wanda muka ce yana daga cikin sadatu Makka, sadatu Makka, manya-manyan mutane ainihin wato a garin Makka. Sannan yawa kansa alkawarin cewa ba zai saurari ainihin wato karatun Alkur'ani ba. Amma da ganin daman Allah subhanahu wataala da taufikin Allah subhanahu wataala a gare shi, da Allah subhanahu wataala ya yi niyan ya tseratar da shi ainihin wato daga azaba, sai zama cewa ta rana sai zai saurari manzon Allah sallallahu yana sallah a cikin ainihin wato masallacin harami. Manzon Allah sallallahu ya daga muryarsa yana karanta Alkur'ani, yana karanta wattur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was saqafil marfu'. Haka yana karantawa wa'annan ayoyi guda biyar. Haka manzon Allah ya dinga karantawa hatta balaga akhirar sura, har manzon Allah sallallahu alaihi ya kai ƙarshen ainihin wato wannan sura, ainihin wato na suratul Tur. Faqala Jubairu bin Mut'im sai ke cewa ka da kalbi an yatira, ma'ana ka ɗauka zuciyana kaman zai tashi sama kaman tsuntsu ainihin wato da sauraron wannan ayoyi na Alkur'ani. Saboda Larabawa ne, sun san kalmomin Alkur'ani, sun san larabcin, don haka daga an faɗi karatun Alkur'ani suna sanin fassaran kai tsaye. Shi yasa yake da kyau a lokacin da mutum yake ƙoƙarin karanta Alkur'ani to ya dinga ƙoƙarin sanin ma'anonin ainihin wato abin da yake karantawa na Alkur'ani, don wannan zai fi tasiri ainihin wato a cikin zuciyarsa, kuma zai fi fahimtan saƙon da ainihin wato ake faɗa. Don haka yake cewa sai ji kamar ainihin wato zuciyarsa zai tashi sama. Fa aslama min faurihi, a wannan lokaci cikin gaggawa ya musulunta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ya zama ya mai da shi ya zama ainihin wato sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ya rayuwa kan wannan imani, rayuwa ta albarka, wanda kuma zai gadar masa da gidan aljanna ran da za a koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan akwai Haris bin Kalda, wanda ya zama kana failasufan zakiyan, ya zama mutum ne wanda yake failasuf, ma'ana filosofa ne, irin thinkers ɗin nan, wato ya zama cewa filosofa ne. Sannan kuma zakiyan, ma'ana mutum ne wanda yake da kaifin ƙwaƙwalwa ainihin wato da tunani. Sai dai matsalarsa walakinahu lam yu'min, sai dai shi bai yi imani ba, bai da imani. Arada an yu'allifa kitaban kal Qur'an, sai yayi niyya a tunaninsa cewa zai rubuta wata littafi wadda take da sifa irin na Alkur'ani mai girma. Lokacin da yayi wannan niyya da wannan shiri na rubuta Alkur'ani ko wata littafi wanda za ta zama kaman Alkur'ani mai girma, ranan kawai yana cikin ƙoƙarin irin wannan, wa nasahu an-nasihuna walakinahu istamarra fi bimana fi ghayyihi. Ya zama cewa masu nasiha suka masa nasiha, kar ka yi haka, kar ka kuskura, za ka samu matsala ko ba za ka iya ba.
Amma ya tafi cikin batarsa, ya nuna cewa shi sai ya yi wannan aikin. Falamma ibtada'a, lokacin da ya fara zai rubuta wannan littafi da ya ce za ta zama ainihin wato kaman Alƙur'ani ainihin wato mai girma, wa basaruhu ala suratul Ma'ida wa qawlihi ta'ala, sai idonsa ya faɗi ainihin wato akan ainihin wato suratul Ma'ida, da kuma idonsa ya faɗi akan ainihin wato mai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhilli saidi wa antum hurumun inna Allaha yahkumu ma yurid. Bayan karanta wannan aya ta farko a cikin ainihin wato suratul Ma'ida, Allah subhanahu wa ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghayra muhilli saidi wa antum hurumun inna Allaha yahkumu ma yurid. Bayan ya karanta ainihin wato wannan aya, fandahasha, ma'ana sai ya rikice, sai ya tsaya turus kuma, ma'ana ya kasa gaba ya kasa yin baya. Wa qala, ma suna cewa innahu nada wa amara wastasna wa madaha wa wasafa. Sai ke ce wa qala, sai ce innahu, a wannan ainihin wato aya, innahu nada, Allah subhanahu wa ta'ala yayi kira a ciki, yayi kira ainihin wato a ciki, ya ayyuhal ladhina amanu. Sai ce kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya kira, wa amara, sannan ya umuri, aufu bil uqud, yace an yi wannan duka a ciki. Sannan wastasna, sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da kalma ainihin wato na togaciya, uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla, illa ma yutla alaikum, kalman illa. Sai ce kaga anan Allah subhanahu wa ta'ala sai zo da istisna'i, wa madaha wa wasafa wa khatama fi ayatin wahida. Yace sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya siffanta ainihin wato abu wa antum hurumun, sannan kuma inna Allaha yahkumu ma yurid. Yace Allah ya tara wa'annan abubuwa gaba ɗaya ainihin wato a cikin aya guda ɗaya. Da wannan ne fa waqafa mabhutan, sai ya tsaya ainihin wato a ɗimauce, ma'ana ya kasa ya rasa ya mata ina zai fara. Hatta shalla nisfuhu, wasu malamai suka ce har sai da wani ɓangarensa guda ɗaya ya zama cewa ya shanye saboda ainihin wato ɗimaucewa. Wala azabul akhirati akhdha wa hum la ma'ana la yunsarun. Kuma ya sani cewa wannan abin da zai aikata, Allah ya sa ya ga wannan, sannan ya ɗimauce har ya zama ɓangarensa ɗaya ta shanye saboda azabar Allah subhanahu ta'ala akan abin da ainihin wato yayi niyya. Kuma wannan ma kaɗan kenan. Wala azabul akhirati akhdha, sannan kuma azabar lahira ta fi muni da tozarci. Wahum la yunsaruna, sannan a wannan rana ba wanda zai taimaka musu. Wannan kaga hatta waɗanda suka yi neman su yi ta'addanci wa Alkur'ani, ga abin da ainihin wato ya faru da su. Malamai suna ba da kissa haka, Abul Ala al-Ma'arri suke cewa shi ma kana zakiyan walakin duna imanin, mutum ne wanda yake mai ƙwaƙwalwa, mai kaifin tunani, sai dai kuma babu imani a tare da shi. Arada an ya ta'arrada, bi ma'ana an ya ta'arrada alquran, ya so ta rana ya ainihin wato faɗo, wato ya ci gyaran Alqur'ani, ya darawa Alqur'ani saboda tsiyatakunsa. Malamai suka ce falamma tawaffahu Allahu ru'ya, lokacin da bayan Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa ya mutu, ru'ya fi qabrihi, sai aka yi mafarki, aka gansa a mafarki a cikin kabarinsa. Ba a ma'ana ru'ya fi qabrihi, sai aka ganshi a cikin ainihin wato kabarinsa, ba a mafarki ba. Ba da an dufina wa futiha qabruhu li hajatin, bayan an binne shi an buɗe kabarinsa saboda wata buƙata, sai zama kawai ru'yat amama famihi hayya, sai aka ga wajen gaban bakinsa ainihin wato wata macijiya wanda ta nannaɗo tun daga ainihin wato kafafunsa, ta zo ta tsaya ainihin wato a wajen bakinsa. Me yasa? Ta'arrada, arada an ya ta'arrada alquran, niyya fa bai ma aikata ba, ainihin wato ya fada cikin wannan hatsari mai girma. Wannan yake nuna mana cewa Alqur'ani mai girma littafi ne wanda babu irinsa. Duk wanda zai mu'amala da shi mu'amala ta gaskiya, to wannan ainihin wato ya rabauta. Shi yasa a wannan aya da muka kawo na ainihin wato abin nan na wannan sura, suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala sai fara da alif lam mim, kamar yadda muka fara sati wancan majalisi da ya gabata. Alif lam mim, Allah subhanahu wa ta'ala yana magana akan wannan alifun da lamun da mimun, wanda akan shi Ainihin wato aka gina ayoyin Alkur'ani gaba ɗaya. To su masu tunanin za su iya zuwa da wani abu kwatankwacin Alkur'ani, su ma su zo da wannan. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ce alif lam mim, sai ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah subhanahu wataala yake cewa zalikal kitab, ai ma'ana wannan littafi shine wani littafi kenan? Alqur'ani mai girma. Kace zalikal kitab, wancan littafin, ma'ana aka yi nuni da shi kaman abin da yake nesa. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, wanda babu wani kokonto a cikinsa. La raiba fihi, babu wani shakka a cikinsa. Hudan, shiriya ne kawai a cikinsa, lil muttaqina, ga waɗanda suke ainihin wato ainihin a hudan lil muttaqina, shiriya ne ga waɗanda suke da ainihin wato takawa. To anan abinda za mu duba shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hudan, ma'ana shi Qur'ani hudan, ay ma'ana a'azamu ma yuhtada bihi alquran, ma'ana mafi girman abin da za a samu shiriya da shi shine alqur'ani mai girma. Shi yasa duk wanda ya riki alqur'ani to ya riki abin da zai sa ya samu nasara ainihin wato a rayuwarsa. Duk wanda kuwa ya saki alqur'ani yana tunanin akwai wani abu ba qur'ani ba wanda zai sa ya ci nasara a rayuwa, to ya riki abin da baya billewa, ya riki abin da ba zai taɓa sanya shi ainihin wato ya samu dacewa ba. Ƙur'ani shine kawai wannan. Shi yasa ma hidaya ainihin wato iri biyu ne kamar yadda ya zo a Ƙur'ani. Akwai hidayatu dilala, wacce ita ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana nan ya kira mutane ya nuna musu gaskiya, wannan kuma har zuwa ranar tashin alkiyama ana ci gaba da yinsa. Wannan shine ainihin wato hidayatu addilala, a nuna maka gaskiya, a karantar da kai ka karɓa. Amma hidayatu tawfiq kuma wannan yana wajen Allah subhanahu wataala. Bayan an nuna maka dilala, to Allah kuma ya shiryar da mutum ya yi imani, wannan yana wajen Allah subhanahu wataala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin, kamar yadda ya zo a cikin suratul Qasas. Allah subhanahu wataala yake cewa innaka la tahdi man ahbabta, kai baka iya shiryar da wanda kake so, ma'ana hidayatu tawfiq, baka iya ainihin wato wannan. Walakin Allah yahdi man yasha, kawai yanda al'amarin yake Allah subhanahu wataala shi yake shiryar da wanda ya ga dama, wa huwa a'lamu bil muhtadina, shi kuma ya san waɗanda ya fi sanin waɗanda ainihin wato suka dace da ainihin wato shiriya. To anan sai Allah subhanahu wataala ya ce hudan lil muttaqina, shiriya ce lil muttaqina, ga waɗanda suke masu takawa. Anan a iya tambayan cewa to me yasa ba a ce hudal lil muslimina ba? Saboda al-islam darajat, musulunci wannan ainihin wato daraja ne. Akwai wanda yake aikata kaba'ira, akwai wanda yake aikata abin da bai dace ba, akwai mai yin kaza kaza. Don haka fala takun lahu hidayatun tammatun amma, Qur'ani ba zai zama hidaya a gare shi tammatun amma ba, saboda ma abin nan ma yartakibuhu min al ma'asi, saboda abin da yake aikatawa ainihin wato na zunubi. To amma an ce almuttaqin, wanda suke almuttaqun, wanda suke da ainihin wato takawa, to wannan suna da matsayi ainihin wato mai girma kenan. Sannan wa minhum man ya'ati bil ma'asi da'iman abadan, a cikin waɗanda suke ainihin wato almuslimuna din kenan. Wa in kana akwai ka'ida na malamai, idan an zo da islam aka zo da almuslim aka yi muslimuna aka yi shiru, yana ɗaukan sauran siffofin, kamar yadda an zo da wani siffan kuma yana iya ɗaukan ainihin wato wasu siffofin. Amma anan muna so mu fito da wasu masail ne, fa'idodi masu girma wanda suke magana akan abin da muke so mu yi ishara a kai na samun albarkar rayuwa a duniya kafin ran da za a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka kenan hidayar ba za ta zama lil kamar yadda aka faɗa lil muttaqina ba, li'annahum a'zamu man ihtada bil Qur'an, domin waɗanda suke almuttaquna su ne mafi girman waɗanda suke shiryuwa da ainihin wato alqur'ani mai girma. Wa humul ladhina wadanul qur'ana ala anfusihim, su ne waɗanda suke gwada alqur'ani mai girma ainihin wato a bisa kawunansu. Fa'amilu bi awamirihi wantahau an nawahi, sai su bi umarnin abinda qur'ani ya zo da shi, a bi ainihin wato na umarni. Shi yasa ma Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin ko illa al-muttaqun. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ce al-akhillau, abokan juna, ba'duhum li ba'din adu, ranan tashin yawma idhin ba'duhum li ba'din adu, a ranan wannan rana tashin alkiyama sashen su masu gaba ainihin wato tashi ne, ce illal muttaqin, sai waɗanda ainihin wato suke me masu takawa.
Wanda suke ainihin wato masu tsoron Allah su ne kawai ba za su zama abokan gaban juna ba. Sai aka kalman attaqwa a wannan guri. Saboda me? Li'annahum a'zamu man ihtada bil Qur'an wa hum alladhina wadhanu al Qur'ana ala anfusihim fa'amilu bi awamirihi wa intahu an nawahi wa amanu bi muhkamihi wa raddu mutashabihihi ila Allahi al-wahid al-ahad. Suka yi imani da abin da yake muhkam, abin da yake mutashabi kuma suka mai da iliminsa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ma'ana abin da iliminsa ya bayyana karara, ma'anarsa ya bayyana karara, sun yi imani da shi. Wanda kuma ya zama su su gane ba, sai su mai da iliminsa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Don haka wannan ya nuna Qur'ani littafi ne ainihin wato na shirya, wanda yake shiryar da mutane don samun arzikin rayuwa a duniya kafin radda ainihin wato za a koma zuwa ga Allah. To wannan kalma ta hudan lil muttaqina, ma ma'ana wannan attaqwa? Wasu malamai suna cewa idan aka ce attaqwa, ma'ananta shine an takhafa Allah ala nurin min Allah tarju rahmatallah ko sawaballah. Cewa abin da ake nufi da attaqwa shine an takhafa Allah, ka ji tsoron Allah, ala nurin min Allah, akan haske daga Allah subhanahu wataala, tarju sawaballah, kana fatan kana neman lada daga Allah subhanahu wataala, wa an ta'amala alhasanata ala nurin min Allah turidu sawaballah. Sannan ka aikata aiki wadda take kyakkyawa a bisa hasken Allah subhanahu wataala, kana neman ladan Allah subhanahu wataala. Wa an tattaqiya sayyi'a ala nurin min Allah taksha iqaballah, shine kuma ka ji tsoron munanan ayyuka a bisa haske daga Allah subhanahu wataala, sannan kuma kana jin tsoron azabar Allah subhanahu wataala. Wasu malamai suka ce wannan shine abin da ake nufi da ainihin wato attaqwa. Wasu kuma ainihin wato malamai suka ce abin da ake nufi da attaqwa shine hiyal amalu bil ma'mur, shine mutum yayi aiki da abin da aka umurce shi, sannan wa tarkil mahzur, ya bar abin da aka tsoratar aka ce kar ya aikata, wa tasdiqil khabar, sannan ya gaskata dukkan wani abu da ya zo labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da addinin ainihin wato musulunci. Suka ce wannan shi ake kira attaqwa. To waɗanda suke da wannan siffa su ne ƙur'ani yake zama shari'a ga Allah ya ce zalikal kitab, wannan littafi ƙur'ani ba kira ƙur'ani aka kira shi da alkitab. Wannan kansa abu ne mai mahimmanci da ya kamata a mai da hankali a kai. Wasu kuma suka ce a'a, abinda ake nufi da attaqwa shine hiyal amalu bit ta'ati wa tarki hiyal amalu bit ta'ati wa tarku sayyi'at, shine ma'ana yin aiki da duk abin da yake biyayya ne ga Allah subhanahu wata'ala da barin dukkan abin da yake ainihin wato na sabo wanda yake mummunan aiki. Duka dai in aka kula za ga ma'anonin ya tadakhalu ba'duhu ba'd, ma'anonin sashen sa yana shiga ainihin wato sashe, kusan ma'anan sai kaga duka iri ɗaya ne. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya fassara kalman takawa da cewa hiyal khawfu min al-jalil wal amalu bit tanzil wal rida bil qalil wal istidadu li yawmir rahil. Yake ce abinda ake nufi da attaqwa hiya al khawfu min al jalil, shine jin tsoro na Allah subhanahu wataala, ka zama kana mai tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan wani ɓangare ne na ainihin wato attaqwa. Wal amalu bit tanzil, sannan yin aiki da abin da aka saukar na alqur'ani da sunna. Wannan shine saƙon da Sayyidina Ali yake gaya mana. Warida bil qalil, da kuma yarda da ɗan kaɗan ɗin da Allah subhanahu wataala ya baka. Wal istidadu li yawmir rahili, sannan kuma da tattalan ayyuka na gari li yawmir rahili, saboda ranar bankwana, ma'ana saboda ranar da zaka bar duniya, saboda ranar da zaka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya sa ma Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu yake cewa attaqwa an bi ma'ana shine zama cewa an yudhakkara subhanahu wa ta'ala fala yunsa, shine mutum ya zama yana tuna Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama cewa baya mantawa da Allah. Duk inda zai je yana tuna Allah, wannan zai sa ba zai manta ba. In wani abu zai aikata, tuna Allah ya ce ayi sai yayi, Allah ya ce a bari sai ya bari. Sannan wa an yuta'a fala yu'sa, shine kuma ayi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, fala yu'sa, kara ainihin wato saba masa. Wa an yushkara fala yukfar, ya zama cewa kuma ana gode masa, ba a ka ana gode masa akan ni'imominsa, ba a kafircewa a bisa ainihin wato ni'imomin da ya ainihin wato aikata. Waƙila, kai wasu ma suke cewa attaqwa An taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqayatin, shine ka sanya tsakaninka da azabar Allah wata wiqaya, wata shamaki, wanda ainihin wato za ta zama katanga tsakaninka da azabar Allah. Suka ce to wannan shine takawa, ta hanyar yin abin da Allah subhanahu ta'ala yake so da hannuwa da abin da Allah ya hana. To waɗanda suke da wannan siffa su ne zai zama cewa alqur'anu hudan lahum, mana shiriya ne ainihin wato a gare su wanda suke da wannan siffa. Shi yasa ma Umar radiyallahu ta'ala anhu, Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu yake gaya wa Ubay ibn Ka'ab, ya ce sifliya taqwa, ka siffanta min yadda taqwa yake. Sai Ubay yake ce masa, faqala, sai yake cewa amarata bi ardin fiha shaukun, ka taba wuce wani ƙasa, ka taba yin tafiya ka wuce wani guri ya zama cewa ƙayoyi ne ainihin wato a wannan gurin? Sai tambaye shi cewa to ya kake yi in za ka tafi a cikin wannan ƙayoyin? Ce nakan duba inda zan sa kafana da inda zan taka saboda kar kaya ya sauke ni. Ce to kai ya soke ni. Sai ce to wannan ai shine takawa, mano ka dinga kulawa wajen mu'amalarka da ainihin wato mahaliccinka, ya kake gudanar da al'amuranka. Ya ce wannan shine ainihin wato attaqwa. Ya ce wannan shine abin da ake magana a kai, shine ainihin wato attaqwa wanda ya kamata ɗan adam ya zama ya siffantu ainihin wato da su. Don haka yana da kyau mu zama mutanen da muke siffantuwa da shiriya na Alƙur'ani mai girma wajen ainihin wato cin nasara a rayuwarmu ainihin wato gaba ɗaya. Shi yasa shi kalman attaqwa yana da sabuba da yawa wanda zai sa mutum ya samu wannan takawa. Akwai sabuba da yawa wanda za ka bi don samun wannan takwa ainihin wato a tare da kai. Na farko, muraqabatu alwahidul ahad, ma'ana mutum ya zama yana muraqaban alwahidul ahad, shine Allah subhanahu wataala. Ka dinga muraqabarsa cikin al'amuranka. Menene muraqaba? Ma'ana shine ka dinga kulawa, me Allah subhanahu wataala ya umarce ka da shi, me ya hana ka, me yake so ka aikata, me ainihin wato baya so ka aikata. Kana muraqaba, kana taka tsantsan, kana duba abubuwa a bisa yanda ainihin wato ya dace. Sannan abu na biyu, alqiyamu bil fara'idi wat ta'at, shine tsayuwa da abin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗaura maka a matsayin wajibai, farillai, da kuma dukkan abin da aka sanya ainihin wato suka zama ainihin wato abin nan suka zama abubuwa ne na biyayya ga Allah subhanahu ta'ala, wanda za su zama kana yi wa Allah subhanahu ta'ala biyayya, kana kuma ainihin wato tsayuwa akan wannan biyayya ga Allah subhanahu ta'ala. Wannan suna daga cikin sabuba da za su sama maka ainihin wato takawa a zuciyarka, ka zama mai yawan kusantan Allah subhanahu ta'ala da ayyuka ainihin wato na alkhairi. Idan ka zama kana da wannan, to za ka samu ainihin wato takawa. Ka kalli bayin Allah ainihin wato na gari, yanda suke tsayuwa wajen yin ayyuka da Allah subhanahu ta'ala ya umarce su da shi, wanda wannan ya gadar musu da ababe masu yawa ainihin wato a cikin rayuwarsu, wanda wannan ya sanya suka zama bayin Allah na ƙwarai a bayan ƙasa, suka yi abin da Allah subhanahu ta'ala yake so, kuma suka dace da abin da Allah subhanahu ta'ala yake so. Sannan kuma wannan ya gadar musu da cin nasara ainihin wato a rayuwarsu, wanda za ka ga duk abin da suke gabatarwa a rayuwa babu wani abu ainihin wato na taɓewa a cikinsa. Haka shi Allah yake riffanta mana Qur'an da cewa hudan lil muttaqina, shiriya ce ga waɗanda suke ainihin wato da takawa, wanda suka zama almuttaqina, Qur'ani yana zama shiriya a gare su. Shi yasa Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani ainihin wato da gaibi. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani ainihin wato da gaibi. Ma ma'ana al-imanu bil gaibi? Suka yi imani da ai ma gaba anhum, abin da ainihin wato ya zama ya ɓuya a gare su. Kamar an tambaya ne, to kamar ka ce su wane ne almuttaqina ɗin nan da aka ce Qur'ani shiriya ne a gare su? Sai Allah ya ce alladhina yu'minuna bil gaibi wa yuqimuna salata. Su ne alladhina yu'minuna bil gaibi, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi, mana suka yi imani da abin da ba su gani ba amma sun yi imani da shi. An musu magana akan akwai gidan aljanna, sun yi imani da gidan aljanna cewa tabbas akwai, kuma sun san cewa lallai an mutu akwai wannan gidan aljannan. Sun yi imani akwai wuta, duk da ba su taba gani ba, an ba manzo Allah sallallahu alaihi ya ba su labari, sun tabbatar cewa akwai, kuma lalle akwai waɗanda za a sa su a ciki. Sun yi imani da mala'iku, su taba gani ba amma sun tabbatar akwai waɗannan mala'iku. Duka waɗannan suna abubuwa ne wanda suke ainihin wato na gaibi. Don haka alladhina yu'minuna bil gaibi, sun yi imani da gaibi, Kuma sun gaskata, wa yuqimuna salata, sannan suna tsaye da sallah. Saboda lokaci, insha Allah ta'ala za mu dakata a wannan gaba. A majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taban harce da ƙarancin ilimi, muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillah.